Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya na ci gaba da bayyana fargabarsu bisa yanda 'yan majalisun tarayya ke neman zama 'yan amshin shata. Lamarin da suke ganin matuƙar ba ɗauki matakin gyara ba, to fa ala shakka dimokuraɗiyyar ƙasar nan na iya faɗawa cikin mummunan yanayi.
Karɓar kuɗaɗe don a yi doka ko kuma don a ruguje doka ba daidai ba, to aiko akwai hatsari a cikin nan.
Majalisar Dattawan ƙasar nan ta bayyana cewa babu ƙamshin gaskiya ko ƙwaya ɗaya a kan rahotannin da ke yawo a kafafen yada labarai wanda ke nuni da cewa za a tsige shugabanta a Sanata Godswill Akpabio. 'Yan kasuwar jihar Kano na ci gaba da kokawa bisa zargin da suke yi wa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yunƙurin karya ƙashin gadon bayan kasuwanci a jihar nan.
Abin da irge mana kasuwa ita ake so yanzu a daƙile. Saboda haka abin da muke kira sanatocinmu guda uku, da Barau Jibrin da Sanata Rufai Sani Hanga da Sanata Kawu Sumaila, su ajiye maganar jam'iyya su duba ga abin da tura su Abuja.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama. A yayin da jam'iyyar APC ke ci gaba da mamaye zauren majalisar tarayya ta wakilai da kuma ta dattawa. Masana masu fashin baki kan harkokin da suka shafi dimokuraɗiyya sun fara nuna damuwa a bisa yadda lamarin siyasar ƙasar nan ke neman komawa ƙarƙashin jam'iyya ɗaya. Masanan dai sun ce babban abin da ya kamata a gani a cikin majalisar bai wuce sanya idanu kan duk wani aiki da gwamnatin tarayya ta bujiro da shi domin amfanin al'umma ba. Sai dai a halin yanzu an lura da cewa a majalisar tuni ta fara zama tamkar wani reshe da ke bin umarnin fadar shugaban ƙasa ta hanyar bugawa dukkanin wata buƙata da ya bujiro mata da ita guduma ba tare da yin dogon nazari a kanta ba. Ana zargin tun bayan da majalisar ta naɗa mafiya yawan waɗanda suka fito daga cikin jam'iyyar APC shugabancin kwamitoci da dama a cikin majalisar, bukatun gwamnatin tarayya ke wucewa salin alin ba tare da wata tangarɗa ba. Domin kuwa ko a kwanakin baya buƙatar ƙara rancen wasu kuɗaɗe daga ciki da wajen ƙasar nan da gwamnatin Tinubu ta buƙata ta samu sahalewa cikin ƙanƙanin lokaci, duk da cewa wasu daga cikin 'yan majalisar da suka fito daga jam'iyyun adawa sun yi ƙoƙarin neman ba'asi. Ko a baya-bayan nan ma an ga ɓullar wani faifan bidiyo da ke kara kaina a shafukan sada zumunta na zamani, da ke nuni da yanda Sanata Adam Oshiomhole ke bayyana zargin da yake yi wa majalisar dattawan na nema zama 'yar amshin shata bisa yadda take amincewa da duk wani ƙudurin doka da aka gabatar mata a ɗan ƙanƙanin lokaci. Bugu da ƙari, Adam Oshiomhole ya ce akwai buƙatar a riƙa gudanar da zazzafar muhawara kan kowace doka kafin amincewa da ita. Har ma ya ƙara da bayyana damuwarsa bisa yadda 'yan majalisar ba sa tsayawa domin yin taza da tsifa kan duk wata doka kafin tabbatar da ita, wanda ya bayyana haka da babbar illa ga ayyukan majalisar. Wataƙila ko ganin yadda wannan lamari ke ci gaba da yin kamari a wannan lokaci ne ta sa ƙungiyar nan mai lura da ayyukan 'yan majalisa da shugabanci na gari a wannan ƙasa ta CISLAC, ta bakin shugabanta Malam Awwal Rafsanjani, ta bayyana damuwarta a fili bisa irin wannan halayya da 'yan majalisar ke nunawa wacce ta saba da irin wakilcin da al'umma su suka turo su su yi. Har ma a yayin da teburin gauta ya taɓin alli da shi ya bayyana mana irin yadda zargi ya yawa akan 'yan majalisun bisa yadda ake biyan su maƙudan kuɗaɗe don su yi dokar da za ta faranta wasu.
Su tuna cewa amana aka ba su, saboda haka duk wani doka da za su yi ko kuma wani tsari da za su fito da shi a cikin majalisa, dole ne su tsaya su duba su ga cewa amana aka ba su don su yi aikin su da bin dokar ƙasa da kuma gaskiya da adalci da kuma kishin ƙasa. Idan har aka ci wannan amana ɗin, to ƙaramin rashin adalci aka yi wa waɗanda suka yi zaɓen nan ba. Dole ne 'yan majalisa su tashi su tabbatar da kan cewa idan an kawo ƙuduri daga majalisa, daga fadar shugaban ƙasa, an tsaya an nazari, an bita, an tuntuɓi kuma shawarar 'yan ƙasa akan irin wasu dokoki da za a zartar kafin a zartar da su. Kin yin haka, to za a ci gaba da yin kasuwanci a cikin tsarin majalisa.
Wannan ba shine karo na farko ba da ake samun irin waɗannan abubuwa. Matsayinku na waɗanda kuke fafutuka akan ita kanta demokuraɗiyyar, takwarorinku ire-iren ku suna yawan ƙoƙarin taka birki akan su waɗannan 'yan majalisu. Nan gaba akwai wani mataki da za a ci gaba da ɗauka ne domin ƙwato Ƙasar daga wannan mummunan hali da take nema ta faɗa?
Ai ƙasa ta shiga mummunan hali tuntuni. Karɓar kuɗaɗe don a yi doka ko kuma don a ruguje doka ba daidai ba, to ai ko akwai hatsari a cikin nan. Saboda haka mu ƙungiyar mu tana ta yin bita ga 'yan majalisa da kuma 'yan ƙasa, lalle lalle gobe idan sun tashi za su zaɓi mutane, su zaɓi mutane kammalallu, masu amana, masu daraja.
Awwal Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC da ke lura da ayyukan 'yan majalisa da shugabanci na gar a Najeriya kenan. Da wannan batu kuma a bar shirin ya kutsa kai zuwa cikin gidan jam'iyyar APC, wacce ke ci gaba da baza kafasitin ta a wannan lokaci ta hanyar karɓe manyan 'yan siyasa da ke guduwa daga cikin jam'iyyunsu na asali zuwa cikin ta. Har ma a ganin hakan ta sa Zaharaddin Malam Zas daga karamar hukumar Tarauni ke bugun ƙirjin cewa a halin da ake ciki a yanzu, babu abin da za su ce wa Allah sai dai godiya da ya azarta su da Sanata Barau Jibrin Maliya.
Tunda a wannan lokaci idan aka ce kana da DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, tukunna kana da AA Zaura, kana da Honorable M Nasir Ja'oji, to ina tunanin baka da wata matsala. Kawai lokaci zaka jira a kafa zaɓe, an yi zaɓe, an yi an gama, insha Allah jam'iyyar APC 2027 sai mu ce ko ina kiliya irin yaran namu na 'yan Tarauni. Yanzu ka duba, ko ni da kaina nan satin nan da ya wuce ranar Lahadi sai na karɓi 'yan Kwankwasiya sama da mutum 40 wanda suka zo tori Allah tori Annabi suna so su dawo kafin mota ta cika. Wannan harka ta mu ta APC ko da yaushe kamshin dan goma ake yi. Yanzu ga Honorable Sagir Koki na Municipal, na masa tarayya mai wakiltar Municipal, shi ma ya dangwarar jam'iyyar nan ta Kwankwasiya ko da yaushe yoyo take yi ta ko ina. Bala'i da ibtila'in da suke ta ƙoƙarin su ga sun cilla jama'ar jihar Kano su ne nan suke ƙoƙarin fadawa bala'i irin na siyasa. Daman shi alaki kwikwiyo ne, bayan da za a yi ka zo ka yi mutane rusau tukunna kai tunanin wai mutane za su ƙyale ka. Za a yi gwamnati wacce ba a taɓa yi ba, gwamnati ta al'umma domin al'umma.
Zaharaddin Malam Zas daga cikin jam'iyyar APC kenan. Kafin leƙawa cikin jam'iyyar NNPP domin kawo muku irin kallon da 'yan majalisun tarayya na jam'iyyar waɗanda suka rage a ciki ke yi wa takwarorinsu masu yin ƙaura zuwa jam'iyyar APC. Bari mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni, inda muka je kwamar Sama'il Awilo na bayyana jin daɗinsa bisa irin tarbar da gwamnan jihar Jigawa Malam Namadi Ɗan Moɗi ya yi wa Honorable M Nasir Ja'oji a yayin wata ziyara da ya kai jihar bisa wakilcin da ya yi wa Seyi Tinubu.
I gayyaci dan shugaban kasa Seyi Tinubu, wanda uzuri ya hana Seyi Tinubu zuwa, i tura jagoran Nasir Bala Aminu Ja'oji ya wakilce shi, da shi da ministan matasa da wasanni da wasu jami'an gwamnati na tarayya suka je Jigawa, wanda muke jinjina na Madina Dan Modi. Tun daga airport na Dan Modi ita ro jagoran Nasir Bala Aminu Ja'oji i karɓe su da shi da ministan matasa da wasanni. Muke gode na Dan Modi, muke gode masa, muke jinjina masa. Ya dan Allah Popular Front ta tabbata a Jigawa, bisa inda yake tiritiri da jam'iyyar APC, bisa inda yake taimaka mai girma shugaban kasa a suwa jagoran aiki, bisa inda yake taimaka dan shugaban kasa Seyi Tinubu aiki. Muna gode jagoran Nasir Bala Aminu Ja'oji, goga ne ya san hanya. Nasir Bala Aminu Ja'oji dama mutum ne mai mu'amala. Nasir Bala Aminu Ja'oji dama mutum ne jajirtacce. Nasir Bala Aminu Ja'oji kowa ya ga Nasir Bala Aminu Ja'oji inda yake jam'iyya hidima, inda ya taimaki yan jam'iyyar APC a karamar hukumar Tarauni. Kowa ga Nasir Bala Aminu Ja'oji ba dare babu rana, mutum ne mai mu'amala, mutum ne da in ka gayyace shi ɗaurin aure zai je, mutum ne in ka gayyace shi dubiya zai je. Nasir Bala Aminu Ja'oji, muna jinjina maka, muna gode maka bisa yadda kake tiritiri jam'iyyar APC a karamar hukumar Tarauni, bisa yadda kake tiritiri jam'iyyar APC a jihar Kano.
Matashi Honorable Sama'il Awilo, sakataren yaɗa labaran gidan siyasar Honorable M Nasir Ja'oji kenan. Kafin shirin ya fito daga karamar hukumar Tarauni, bari mu ji ta bakin Umara gyaɗe-gyaɗe wanda ke zuwa da wani yabo ga Honorable Garba Anuhu Darki bisa yadda yake jajircewa wajen ganin ci gaban tafiyar AA Zaura a faɗin jihar Kano.
Daga ƙananan hukumomi guda 44 don su shigo a zo a ci gaba da gudanar da harkar tafiyar AA Zaura a jihar Kano baki ɗaya.
To amma kana ganin cewa wannan abin duk da wannan yunkuri da kuke zai kai ku gaci, duba da irin rarrabuwar kai da ake samu a jam'iyyar taku?
To ai wannan lokaci ne zai ba da dama, kuma al'umma sun san Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura ya yi abubuwa iri daban-daban tun a takarar sanata da ya yi, abubuwan da ya gudanar da su ko gwamna iyakaci kenan, kuma yanzu ya ƙara samun jajirtacce ya bashi ciyaman nasa na political contact and mobilization, tsohon ɗan majalisa wanda shi ma ya yi abubuwa a baya irin su. Dama ake da buƙata mutanen da za su zo su taimaki al'umma su kawo ci gaba a ga har jihar Kano ta kai ga inda ma ba a yi tunanin za.
To akwai yiwuwar gwamnan jihar Kano da makarrabansa za su dawo cikin jam'iyyar?
Ko alƙalama za su canza ko ba za su canza ba, shi Abba ɗaki ɗaki mu ba ma buƙatar sa. In kuma har ya kasance ya zo, kujerarsa dai mu zai kawo mana fantala, kuma kujerarsa ma dai ba ma wani abin da za ta yi, Allah kaɗai ya san me zai je ya faru. Mu dai muna cikin jam'iyyar APC, ba ma fatan shigowarsu saboda kar ma su zo su ɓata mana tsarin lissafin abubuwan da muke.
Umara gyaɗi-gyaɗi daga jam'iyyar APC kenan. Idan kuma muka leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, a can ma Aminu Filas muka jiyo na zuwa da wani yabo ga Ga wakilin su a majalisar tarayya Honorable Idris Ɗankawu bisa irin yadda wakilcinsa ke amfanar na ƙasa ƙaramar hukumar Kumbotso.
Jirgin Honorable Idris Ɗankawu ya ƙara sauka a mazaɓar Na'ibawa, inda ya gwangwaje masu ƙananan sana'o'i da empowerment na 30,000, 20,000, 50,000 don ganin cewa sun ci gaba da dogaro da kansu. Sannan Honorable Idris Ɗankawu ya ƙara naɗa SASA akan wanda yake da su guda 15 don ganin sun ci gaba shi shawarwari akan abubuwan da zai kawo wa Kumbotso ci gaba da mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan Honorable Idris Ɗankawu shine mutumin da ya riƙe 'yan jam'iyya, ya riƙe amanar mai girma gwamna, ya riƙe amanar Madugu uban tafiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma Honorable Idris Ɗankawu bai je majalisa don ya tara wa kansa kuɗi ba, ko ya tara wa 'ya'yansa kuɗi, ko ya tara wa 'yan uwansa. A'a, Honorable Idris Ɗankawu ya shiga majalisa ne saboda ya kawo Kumbotso ci gaba, sannan ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Sannan Honorable Idris Ɗankawu mutum ne wanda yake da tsoron Allah, yake da tsantseni, yake tawaru'u. Saboda haka muna kira ga dukkanin mutanen da suke adawa da Honorable Idris Ɗankawu, suke ganin cewa sai sun ga bayan su, to wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarwa.
A yayin da a matashi Aminu Filas Zakin Kwankwasiya ke tsaka da yaba wakilinsu na majalisar tarayya ne muka jiyo. SSA babban Alhaji Sagagi na zuwa da wani batu da ke nuni da yadda ya gamsu da irin ayyukan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi wa al'ummar jihar Kano.
Duk mutumin da zai yi butulci, duk mutumin da zai zo ya sace kuɗin jama'a, duk mutumin da zai zo ba zai taimaki al'ummar jihar Kano ba, a'a shi so yake zo ya gwamna kawai ya kwashi kuɗi daga shi sai 'ya'yansa, to Allah ba zai bashi ba. Ka zo ka yi niyya za ka yi gwamnati ka taimaki jihar Kano, ka taimaki talakawan jihar Kano irin Abba Kabir Yusuf, to shine zaka samu nasara.
To ai kuma ana ganin baiken gwamnatin taku da ake cewa wato alƙawura da yawa da cewa mutane ba su cika ba, musamman dangane da abin da ya shafi ruwan sha da harkar ilimi da lafiya.
Babu wanda ya isa sai Allah, ba kuma wanda ya isa ya iya sai Allah. Amma ina so in gaya maka a kaso 100 alkawarin da muka yi a shekara 2 mun yi kaso 75, kaga saura kaso 25. A saurara a gani kafin gwamnan jihar Kano ya karasa kuma ya maimaita da yadda Allah. Amma ina so in tabbatar musu da ɓangaren Barau da ɓangaren Ganduje sun ta rigima saboda ce a cikin zuciyarsu ba taimakon jihar Kano.
To ai suka ce yanzu suna nan suna shirya wata maslaha a ƙarƙashin ƙasa wadda za su haɗe kansu domin su karɓe mulki daga hannun ku a
Ba sun haɗe ɗin ba, suka je suka yi mitin a Abuja suka ce sun haɗa kai baki ɗaya ta haɗu.
SSA Honorable babban Alhaji Sagagi daga cikin jami'ar NNPP kenan. Da wannan batu kuma bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Ungogo inda muka jo Jamilu Kududdufawa. Na zuwa da wani yabo ga gwamnan jihar Kano har ma da shugaban ƙaramar hukumar su bisa kaɓakin arziki da suke sauke musu.
Irin tallafin da ake ba da na 50,000 da shanun nan da ake ba da da awakin nan, yanzu haka gunduma ta zagaye gaba ɗaya ta narke ta zama yan Kwankwasiya. Jagora ne ni ta sanadiyar wannan al'amari, saboda abin da yake bani mamaki shine wannan al'amarin bana ciki, amma daga jin wasu bana cikin system, amma an janyo ni an zo an yi min wannan tagomashi, suka gani da idon su, sai abu ko ne suka wai dama ita haka Kwankwasiya take. Ai yanda aka jawo ni, duk wanda ido na ma ya gani ni na jawo shi, saboda mai girma gona muna masa alƙawari bijahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya maimaita kujerarsa. Kuma akwai wani abu da ya ba mu mamaki, ashe da mun tuni can Kano da mai injiniyoyi take buƙata, domin tun daga injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya tafi Kano ta rikide, ashe wani injiniya take buƙata, sai ga Allah ya kawo injiniya Abba Kabir Yusuf. To dan haka kawon zaton cewar in Allah ya yarda nan da dan wani lokaci Kano sai ta zama kamar Dubai. Ni direba na Arewa sau yanzu ba ma tsada da fasinjoji saboda ko ina hanya ta gyara.
Rufe bakin Jamilu Kududdufawa ke da wuya ita ma Hajiya Adama Ibrahim Ungogo ta ce ba za a bar ta a baya ba wajen nuna jin daɗinta a bisa irin yadda gwamnan jihar Kano ke ƙoƙarin faranta musu rai a wannan lokaci.
Kaga matan yan fansho ni gida na haka suke rosu. Domin Abba ya riga ya taimake su. Muna daɗa jin daɗin shigo mana da suke yi. Kuma a koda yaushe abinci suna cin abinci sosai sosai. Babu abin da za mu ce da Abba sai dai Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa san manzon Allah. Kuma mune wa Abba kyakkyawan zato. Insha Allah sai ya yi shekara 8. Insha Allah sai ya ce na Ungwaggo lokal gama mu ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi. Duk abin da aka ba su za su zo daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa sai sun bibiye mu duka. To godiya muke, muna godewa, muna ƙara godewa, Allah ya ƙara mai imani.
Da kalaman na Hajiya Adama Ibrahim Ungogo bari mu leƙa ƙaramar hukumar Dala. Inda a can ma muka jiyo Badamasi Ɗorayi na zuwa da wani kira ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan yayi wa Allah ya waiwayi wani tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar bisa jajircewarsa a wajen kare mutuncin Kwankwasiya.
Ai ba a da jajirtacce wanda yake kishin al'ummar karamar hukumar Dala, mutumin da ya fito takara aka fito aka ce a zo a yi maslaha a karamar hukumar Dala, yana ɗaya daga cikin wanda suka janyo wannan ciyaman ɗin. Ciyaman ɗin nan bisa zargin da muke yi baka taimakon al'ummar karamar hukumar Dala da kai da ɗan majalisar nan jaja. Yau ina tabbatar maka da bai kamata a ce a bar wa'anda suka fito takarkarin nan ba da suke son su taimaki al'umma an bar sa a ƙasa, mai girma gwamna.
Amma duk al'ummar da suke karamar hukumar Dala 'yan siyasa ka ce babu gwani kamar su an yi
Yau ina tabbatar maka da cewa idan ka cire kwamishinan yaɗa labarai, kwamishina mai adalci mai mutunci, yau ire-iren su ina tabbatar maka da cewa ba wanda yake riƙe al'ummarsa irin Saifullahi na Abba. Yau ina tabbatar maka da cewa takara ya karamar hukumar Dala amma mazaɓun su guda 12, amma ran kwatakwaf ɗin mazaɓun babu wata mazaɓa da baya empowerment domin taimaka harkar al'umma ba da kuɗin wani ba, da kuɗinsa na kasuwa. Amma a ce ciyaman ɗin nan da aka zaɓa baka taɓa kiran su kun zo kun zauna da su ba bisa yanda suka janye ma. Ya kamata a ce al'ummar karamar hukumar Dala ku taimaka ku ci gaba da kiraye-kiraye da ake wa Saifullahi na Abba.
Rufe bakin matashi ba da masu ɗaurayi ne ya bamu damar kutsawa cikin rikicin juyin juya halin da ƙungiyar APC Media Forum ke fuskanta a wannan lokaci. Wanda akan batun muka jo Isiyaku a wutan kawo gamarya na bayyana tsagin da yake ganin yafi aminta da shi bisa shugabancin da ake takaddama a kai.
Sale Kala Kawo shi ne mutumin da yake da quality da quantity a wannan harka, domin Sale Kala Kawo shi ne wanda idan ya magana a kafafen yaɗa labarai mutane suke jin tsoronsa, domin shi iyayen magana mai tsayayyar magana ne, magana ɗaya yake bi, in ya biyo layi baya canza layi domin dan ya an nuna mai wani abu. Dan haka mu muna tare da shi albarkacin su Sani Tanga Dala, domin Sani Tanga Dala halittaccen mutum ne wanda yake yi dan al'ummar Kano ta Kudu, wanda yake yi dan al'ummar cikin garin Kano. Dan haka mu muna tare da shi. Rigima salamu alaikum, mu muna tare da 'yan takwas ɗin da suka je Abuja suka yi karɓa karɓan suka zo suka ba mu 50,000 50,000, to mu muna tare da su. Idan kun shirya mun shirya, babu wanda zai zo ni fake mana da Kano ta Kudu ko kuma ya zo ya ce mana gahi gahi nan, babu ruwanmu da wannan tsari. Muna gaya muku da muka fara shugabanci da kuma ku kuka zo ka gurgunta mana tafiyar nan, haka kuka zo kuka yi mana kurciya kuka kore mana Sani Gurjiya, kuka zo kuka yi mana kurciya kuka kore mana mutane da yawa. Dan haka muna so mu gaya muku cewa idan kun hirya mun hirya, idan kuna so ku zauna lafiya to ku bar wannan sabga taku.
Sai dai a daidai wannan gaba da Isiyaku Autan Kawu ke wannan batu ne muka je Honorable Ali Gyara Hausawa lakabin gashin baki. Na zuwa cikin shirin da wani martani musamman ma ga waɗanda suke wa gwamnatin takon kwasiya gani gani.
Shi sa aka ce an ciza a hura. Yanzu ka duba wannan Sale Kala Kawo ɗin nan da shi da Aminu Gurgu Karka Sara ɗin nan, kullum burin su Abba ba abin da yake yi. Nuna musu aikin biliyan 1 wanda aka a gama, an nuna musu kaza abin da Abba yake kullum abin da suke faɗa kenan. Yanzu ya yi subata baki da kansa. Shi Sale Kala ya ce ba abin da ake yi a Kano sai face-facen tituna da gyare-gyare. Ashe ka yadda ana yin aiki, kun lalata Kano kenan, kun lalata titunan Kano, kun lalata makarantun Kano.
To ai su abin da suka fi zargi da gwamnatin ku shine yadda ta tagayyara kasuwanci farkon zuwan.
Ko wanda ya tagayyara kasuwanci irin Ganduje lokacin da ya tashi yan tebura akwai da yake tawo wani mutum wai aro shagon na masallacin da wai paradise ta kama shi. Lokacin da Gandu da ita shi yan tebura mall, tashi yan tebura ice zai yi tebura mall zai dawo da su wajen su, ya dawo da su ba kuɗi ya tsuga mai tsada ba ga duk wanda yake so. Mutum nawa ne suka tagayyare a wani lokacin? Har
Amma fa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje faɗa ta yi aiki a jihar Kano.
A'a, na san yayi aiki, yayi aika aika kamar yanda yake yin faɗan kasuwa ta suka yi ba da yawun siye wannan maganganun ba.
Honorable Ali Gyara Hausawa, sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida na jihar Kano kenan. Kwankwasiyar da ana iya cewa a halin yanzu na tsaka da fama da zaizayar 'yan majalisun su na tarayya wanda ke barin tsarin suna komawa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Domin ko a yau ma an hangi Honorable Sagir Abba Koki da ke wakiltar al'ummar karamar hukumar birni da kuma Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa wanda ke wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a majalisar na sanar da barin jam'iyyar NNPP. Sai dai jim kaɗan bayan wannan ne sauran 'yan majalisun tarayyar da suka fito daga cikin jam'iyyar NNPP suka yi wani taron manema labarai domin shaidawa duniya a matsayarsa a tsarin tafiyar Kwankwasiyya da ma irin kallon da suke yi wa masu ficewa, kamar yadda Honorable Garba Ibrahim Diso, wakilin al'ummar karamar hukumar Gwale a majalisar tarayya, ya mana ƙarin haske.
Muna cikin jam'iyya, muna tare da jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamnan mu Kano Abba Kabir Yusuf.
Waɗanda ake ta raɗe-raɗi a cikin ku su ma ake tunanin kamar suna tattaunawa da jam'iyyar APC, yanzu babu wannan zancen kenan.
Ni dai ban san wasu da ake cewa suna zantawa da jam'iyyar APC ba, to kaga ba zan yi magana akan wasu ba, kuma tun da mun haɗu gaba ɗaya mun ba da wannan sanarwa, kaga babu wannan zance kenan.
To ina makomar Kujerar Almada.
Eh to, matsayin wannan kujera ana nan ana tattaunawa da dukkanin minority, wato dukkanin wayanda marasa rinjaye.
Don haka yanzu zai dai ci gaba da jan ragamar wakilcin ku akan ita wannan kujera.
Ai ta wannan kujera gaba ɗaya ba ta mu bace mu kadai, ta minority ce gaba ɗaya, wato marasa rinjaye baki ɗaya. To ana ta ƙoƙari ana tattaunawa domin a ga cewa ta dawo.
Menene matsayin ku na wakilai kuke ganin yake janyowa takwarorinku suke ficewa daga tsarin ku na Kwankwasiya ne?
To ai kaga shi a tsari ai soja malamin kansa. Da kwanakin baya baka ga wasu sun tafi ba kuma suka da suka ci zaɓe kuma suka zo suka tafi. Mai ɗaki shi yasa inda yake masa yayyo.
Amma wancan ɗakin da kake cewa mai shi shi ya san inda yake mai yoyo, ai wasu za su kalla, ai duk kuna cikin ɗakin, idan yana yayyon za ku iya sani.
Mu ai baya mana yayyo, ko yana yayyo mun ya daɗin mu jike a cikin shi.
Sai dai duk da wannan ikirari da Honorable Garba Ibrahim Diso ke yi na cewa suna nan darama a cikin jam'iyyar NNPP kuma a tsarin tafiyar Kwankwasiya. Honorable Sale Kala Kawo daga jam'iyyar APC ya zo da wani hanzari tare da fashin baki bisa dalilin da yasa suke karɓe musu mutane.
Na ɗauka gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, ruwa cikin cokali zai ishi mai hankali ya yi wanka, amma hankalinsu ya kasa komawa ga inda matsalar take. Wannan matsalar lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita muka fuskanta a baya, muka wayi gari mutane masu mahimmanci suka fice daga cikin jam'iyyar APC. Kawu Sumaila ya fita, Kabiru Alhassan Rurum ya fita, Abdullahi Sani Rogo ya fita, Abdulmumin Jibrin Kofa ya fita, Jobe ya fice. Daga ƙarshe muke ganin kamar za mu yi nasara, ba mu ba. To ku kuma naku ya ma fi namu muni. Idan ka kalli illar da kuke fuskanta a yanzu, mu a baya ba mu ɓata wa 'yan kasuwa ba, mu a baya ba mu ci zalin mutane ba, mu a baya ba mu cutar da kowa ba, gwamnati aka yi ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya. Amma ku yanzu ga fushin 'yan kasuwa, ga fushin talakawan gari da aka hana ruwan sha, ga matsaloli iri-iri da suka fuskanci al'umma, mutane suke fuskanta su, ku ba ku kalli wannan ba. Sannan kuma ga jigajigai daga cikin tsagin gwamnatin suna ficewa suna komawa jam'iyyar APC daga NNPP. Wannan abun kuma wani wanda yake da ƙarancin tunani ya ringa ganin wannan abun ba matsala ba ne ko kuma ba zai haifarwa da gwamnatin matsala ba. To ku ba kowa kuka fi ba, yanda wannan abin ya cutar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haka zai cutar da gwamnatin ku.
Da kalaman na Honorable Sale Kala Kawo, bari mu karkare shirin da siyasar 'yan kasuwa. Inda muka ji Abubakar Abdullahi Kanabaro na zuwa da wani korafi bisa wata makarkashiya da ake son aiwa 'yan kasuwar kantin Kwari. Wanda har ma yake ganin akwai buƙatar 'yan majalisun jihar Kano su sa baki domin magance wannan matsala.
Sun samar da wata masana'anta a Ogun State ta textile. Wannan abu da aka zo aka yi a kasuwar Kwari na gintse shi su tattuka fiye da 20 a wannan kasuwa. To tunani ne na wayancan mutanen suna so kamar yadda aka sako kasuwancin arewacin Najeriya a gaba, yanzu kaga har shanu ake zuwa ƙasashen waje ake zubowa a kwantena ake kai su Ogun, Oyo da Lagos. An zo harkokin nan na fitintunu sun dame mu, kasuwar shanun ma da yawa ba ta ci. An zo ɓangaren samar da ayyukan yi da yawa za ka ga bambancin gashi nan a fili ake nuna shi. To abin da irge mana kasuwa ita ake so yanzu a daƙile. Saboda haka abin da muke kira sanatocin mu guda uku da Barau Jibrin da Sanata Rufai Sani Hanga da Sanata Kawu Sumaila su ajiye maganar jam'iyya su duba ga abin da tura su Abuja. Yan majalisar tarayya kafatanin su, musamman mai wakiltar karamar hukumar Fagge barista, hankalin mai yankan kaba ya koma garna. An ce wai an kafa petition, su waye suka kai petitions din?
Matsayin ku na waɗanda kuke gwagwarmaya domin su 'yan kasuwar, waɗannan wakilai naku kun je a rubuce kun gaya musu ga halin da ake?
Ana taɓa alli da kowane ɓangare, ai wakilci an raba shi ko ina. Shi yasa muke so mu yi amfani da wannan dama mai kira ga Hajiya Ummu Salama Isiya Karabi. Ke kike riƙe da wannan gurin, office din gida a wannan gurin, ki lura da abin da yake faruwa. Kada zaman ki a wannan wajen ki bar wani dalili da zai gurgunta kasuwa da kasuwanci a jihar Kano. Kin fito daga gidan addini da kasuwanci.
Ko 'yan kasuwar sun saba doka?
Abin da muke da buƙata shine duk abin da za a bi bisa tsari, kawai a zo da rana wani am a rufe tattukan al'umma.
Abubakar Abdullahi Kanabaro ɗan siyasa kuma ɗaya daga cikin 'yan kasuwar jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.